Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na iya sake duba yiwuwar zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers, wato Pedro Neto, a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu. Amma an bayyana cewa ƙungiyar ta Arsenal ta nuna damuwa akan yanayin lafiyar ɗan wasan, in ji jaridar Daily Express. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma na duba yiwuwar mika tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato Tammy Abraham, a cikin cinikin ɗan wasan Romelu Lukaku wanda ke zaman aro a ƙungiyar ta ƙasar Italiya, in ji jaridar Miro. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta shirya siyar da mai tsaron ragarta ɗan ƙasar Ingila, wato Aaron Ramsdale, mai shekaru 24 a duniya, a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara mai zuwa, yanzu jaridar Insider Football. An bayyana cewa kawo yanzu ƙungiyoyi da dama na zawarcin mai tsaron ragar na ƙasar Ingila. A nan kuma an tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na zawarcin ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Mönchengladbach mai shekaru 26 a duniya, ɗan ƙasar Japan, wato Ko Itakura, in ji jaridar Peters. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta sanya farashin fan miliyan 50 a kan amincewa ta siyar da ɗan wasan tsakiyar ta Kalvin Phillips. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta ƙudiri aniyar samun riba a kan siyar da ɗan wasan tsakiyar nata bayan ta biya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United fan miliyan 42 a shekarar 2022 domin siyansa, in ji jaridar Miro Football. Wani labari ya bayyana cewa wakilan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea suna ci gaba da kallon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Feyenoord, wato Santiago Jimenez, a 'yan makonnin nan. Duk da haka, an bayyana cewa ba iya Chelsea ce ta tura wakilanta domin kallon ɗan wasan gaban ba. An bayyana mafi yawancin manyan ƙungiyoyin gasar Premier League suna sanya ido a kan ɗan wasan a kakar wasa ta bana, in ji jaridar 90 Min. A nan kuma ƙungiyoyin gasar Premier League guda biyu, Newcastle United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, dukkansu suna sa ido a kan ɗan wasan ƙasar Italiya, wato Federico Chiesa, kuma suna iya gwada ɗaukar ɗan wasan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus idan har za a iya siyan musu da ɗan wasan mai shekaru 26 a duniya. An bayyana cewa kwantiragin Federico Chiesa zai ƙare a shekarar 2025, kuma ɗan wasan yana da darajar fan miliyan 52 a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara mai zuwa, in ji jaridar Calcio Mercato. A cewar wani sabon rahoto ya bayyana cewa ƙungiyoyin Arsenal, Liverpool da Tottenham Hotspur suna zawarcin ɗan wasa Julian Alvarez a ƙarƙashin ƙasa. An bayyana cewa jaridar Football Insider ta bayyana cewa Manchester City za ta buƙaci aƙalla sama da fan miliyan 80 domin siyar da ɗan wasan mai shekaru 23 a duniya, bayan da ta gano tabbas Real Madrid da Barcelona suna zawarcinsa. Real Madrid ta shirya miƙa tayin kusan fan miliyan 87 domin baiwa ɗan wasa Julian Alvarez damar koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United na duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasa Ruben Neves a matsayin aro domin ƙarfafa tsakiyarsu bayan an tabbatar da dakatar da ɗan wasa Sandro Tonali na tsawon watanni 10 daga buga wasan ƙwallon ƙafa, in ji jaridar Mail Sport. An bayyana cewa ɗan wasa Ruben Neves ya bar gasar Premier League daga Wolverhampton Wanderers zuwa ƙungiyar Al-Ahli ta ƙasar Saudi Arabia a farkon kakar wasa ta bana. A nan kuma jaridar Sports ta tabbatar da cewa ƙungiyoyin Chelsea da Manchester United dukkansu suna zawarcin 'yan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona guda biyu, wato Pedri da kuma ɗan wasa Pablo Gavi. A cewar rahoton, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain su ma suna ci gaba da sanya idanuwansu akan 'yan wasan biyu, wanda aka bayyana darajarsu a kan fan miliyan 87 kowannensu. Rahotanni da dama sun bayyana cewa Tauraron ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, Eberechi Eze, yana tattaunawa akan batun tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar ta London. Wannan dai na zuwa ne a matsayin koma baya ga kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Pep Guardiola, wanda yake matuƙar sha'awar ɗan wasan na ƙasar Ingila wanda aka kiyasta darajarsa a kan fam miliyan 70. An tabbatar da cewa ƙungiyoyin Saudi Arabia suna ci gaba da baiwa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ɗan ƙasar Belgium Kevin De Bruyne albashi mai tsoka a shekarar 2024, in ji Insider Football. An bayyana cewa ƙungiyar Al Nassr ita ce ƙungiyar da ta fara nuna sha'awarta a kan ɗan wasan. Amma yanzu ƙungiyoyi daga gasar ta Saudi Pro League sun nuna sha'awarsu ta ɗaukar ɗan wasan tsakiyar. An bayyana cewa Manchester City ta shirya tsawaita kwantiragin ɗan wasa Kevin De Bruyne har zuwa shekarar 2027, lokacin da ɗan wasan zai cika shekaru 35 a duniya. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ita ce ƙungiya sabuwa ta baya-bayan nan da ta fito domin neman siyan ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Trevoh Chalobah a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu. An bayyana ƙungiyoyin Tottenham, Bayern Munich su ma suna ci gaba da zuwarcin ɗan wasan mai shekaru 25 a duniya, in ji Hatta Clean. Rahotanni na baya-bayan nan sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na ci gaba da zuwarcin ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG, wato Warren Zaire Emery, duk da cewa ya kusa rattaba hannu akan sabon kwantiragi da ƙungiyar. Rahotanni daga jaridar Sport Zone sun bayyana cewa Zaire Emery na gab da ƙulla sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG akan kwantiragi. An riga an cimma yarjejeniya bisa ƙa'ida tsakanin dukkan ɓangarorin bayan tattaunawar farko. Bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, an bayyana Bayern Munich ita ma tana zawarcin matashin ɗan wasan mai shekaru 17 a duniya. A nan kuma shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, Herbert Hainer, ya mayar da martani akan raɗe-raɗin da ake ta yaɗawa cewa ɗan wasan tsakiyarsa Jamal Musiala na iya barin Jamus zuwa ƙungiyoyin Liverpool, Manchester City ko Real Madrid, inda ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar yana jin daɗin wasa a filin wasa na Allianz Arena. Rahotanni daga jaridar Bild ta ƙasar Jamus sun bayyana cewa Jamal Musiala na iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a lokacin bazara. Ɗan wasa Musiala mai shekaru 20 a duniya yana da kwantiragi da ƙungiyar ta Jamus har zuwa Yunin shekarar 2026.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan malambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu. ‘Yan mata, idan kika ga ƙawarki tana wani walwalan ɗaukar kyau tare da ƙawatacciyar kwalliyar zamani, kawai ki tabbata daga Ɗausar Beauty Palace take. A Ɗausar Beauty Palace a nan ne ake mayar da fuska mai waskane ta dawo kamar balarabiya. Idan aka miki kwalliya a Ɗausar Beauty Palace, saboda kyawun da zaki yi, samarin unguwarku sai sun ɗauka wata sabuwar balarabiya ce ta shigo unguwar. Ɗan samari, ga lokutan bukukuwan sallah na zuwa, kar ka yadda budurwarka ta kasance wata dususu.
Maza garzaya da ita ko ka tura ta Ɗausar Beauty Palace domin za su mayar maka da ita tamkar sabuwar ƙyanƙyasa. A Ɗausar Beauty Palace ana yin kowace iriyar kwalliya ce, akan iya kwalliye gaba ɗaya jikin amarya, kuma a barbaɗe ta da hoda wadda za ta hana ta jin zufa ko ɗaukar ƙura. Haka zalika idan kitso na zamani kike so kuma a yi miki kitson ki ganshi a kanki tamkar zane a jikin takarda, sai kin je Ɗausar Beauty Palace. Adireshin Ɗausar Beauty Palace yana Mariri 'yan itace kan titin da zai kai ku Dawaki, ko kuma ku kira mu a lambar waya kamar haka: 08167181987. A Ɗausar Beauty Palace muna yin gyaran jiki tare da wankin kafa. Gani dai ya kori ji, maza ku garzaya Ɗausar Beauty Palace da ke Mariri 'yan itace.